Nafisa Abdullahi, jaruma a masana'antar Kano, ta saki wani hoto a shafinta na sada zumunta, wanda wannan hoto ya jawo mata cece kuce a faɗin duniya, musamman ma masoyanta wanda suke bibiyar ta a shafin nata na sada zumunta. Jaruma a masana'antar Kano Nafisa Abdullahi ta yi ƙoƙarin sanar da masoyanta cewa na ɗora wannan hoto ne ba don in ci mutuncin addinin Musulunci ba. Haka zalika, idan na ɗora wannan hoton ka ji haushi ko kuma ranka ya ɓaci a matsayinka na masoyina, to hakan ba za ta sake faruwa ba insha Allahu. In ji jaruma Nafisa Abdullahi, jaruma a masana'antar Kannywood. Haka zalika, jaruma Nafisa Abdullahi a kwanakin baya ne ta yi tattaki tun daga ƙasar Najeriya har zuwa ƙasar Turkish domin ta gaida dukkanin ƙawayenta, musamman ma masoyanta da ke ƙasar Turkish. Sai dai kuma a gefe ɗaya, inda muka hangi masoyan Nafisa Abdullahi da kuma wanda suke bibiyar masana'antar Kano suna faɗa albarkacin bakin su dangane da wannan hoto da jaruma Nafisa Abdullahi ta wallafa a shafinta na sada zumunta, inda suke cewa: shin wannan hoto ya yi daidai da dokar Kannywood, ko kuma wannan hoto da ta ɗora a shafin nata na sada zumunta yana ɗaya daga cikin dokokin da aka kafa a masana'antar Kannywood? Wasu kuma suka ƙara da cewa hakika wannan hoton ya cancanci a hukunta Nafisa Abdullahi a matsayinta na jaruma a masana'antar Kannywood, wanda mata da maza suke kwaikwayonta, wai musamman ma masoyanta. Haka zalika, dukkanin wani superstar wanda ya kasance ana yin sa a gari kuma an san shi, bai kamata yana shigar banza ba yana sawa a shafin sa na sada zumunta. Haka zalika, Nafisa Abdullahi ta kare doka a masana'antar Kano, ya kamata ita ma ɗau mataki a kanta, saboda ku kuka faɗa da bakin ku cewa dukkan wanda ya ɗora hoto a shafin sa na sada zumunta wanda ya saba addinin Musulunci, ya kamata a ɗau mataki a kansa fiye da yadda ba kwa tunani. Nafisa Abdullahi tana ɗaya daga cikin taurarin jarumai wanda ake saurara a wannan lokaci kuma ake kallon su, musamman ma yadda take jan ragaman Labari Na, shirin da Arewa 24 suke gabatarwa a halin yanzu. Jaruma Nafisa Abdullahi tana ɗaya daga cikin jarumai wanda ake kallon su a halin yanzu, musamman ma da take jan ragaman Labari Na, shirin da Arewa 24 suke gabatarwa a halin yanzu. Sakon Muhammad Ibrahim inda yake cewa: Nafisa Abdullahi, kada ki manta fa ku fa jarumai ne kuma superstars ne wanda ake kallon ku a faɗin duniya. A yau ka ɗora hoto a shafin ku na sada zumunta wanda ya saba wa addinin Musulunci ko kuma ya kauce wa ɗabi'ar mu ta Hausawa, to kada ki manta fa Nafisa Abdullahi, masoyan ku su ma za su yi daidai da abin da kuka aikata a shafin ku na sada zumunta, su ma su yi irin hoton da kuka yi ko kuma irin labarin bidiyon da kuka ɗora, su ma su ɗora a shafin sa na sada zumunta domin jaddada danƙon soyayya tsakanin ku da su. Jaruma Nafisa Abdullahi, muna muku fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya ba nasara a masana'antar Kano. AMD TV Hausa ta ku ce.